Barka da wannan lokaci, barka da warhaka, kuma salam. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM, another episode na Political Review. Za mu je daga Ghana mu samu wani update a wannan shiri na mai suna Political Review on Qibla FM, shanin da yake ya gano wato siyasa da kuma effectin da yake have cikin systems wurare da dama a duniya. Daga Ghana, last wato couple of days ko few days, garin ya yi zafi domin tsohon shugaban kasa, wato mai suna wato former President John Rawlings, Jerry John Rawlings, ya mutu. Da ya mutu, Ghana ya yi zafi da yake an saba da shi for long time, ya yi shugaban kasa, sannan kuma youth, matashi da dama shi suka sani, shi suka saba da shi. To ya mutu, da ya mutu ana cikin arrangement makokin shi, ya bar matan shi da 'ya'yan shi. Maganan matan shi ya zo wato forefront, Nana Konadu Agyeman Rawlings, an jawo ta an kawo tsakiyar maganan nan. Ku gyara zaman ku a wannan lokaci, mun duba me ake fada game da ita, me ta yi, suwa ke fadiwa, wani effect kuma zai have a wato domin election da za a zo a yi na 2020, tsaron one month, wata ɗaya ja yi election nan. Irin wannan rigingimun da ke tasowan ga ya have wasu impact. Mun analyze duka mu fafasa. Ku gyara zaman ku, ku kira kuma brothers and sisters, ku gama brothers and sisters kuma na love on Qibla FM, ku kuma subscribe YouTube channel na Qibla FM wanda kuke sauraro mu yanzu nan. Ku gyara zaman ku, za mu soma wannan shiri. Awesome. Again, na ma dukan ku barka da warhaka, barka da wannan lokaci. Kamar da na fada, suna na Fuad Umar. Website na Qibla FM shine www.kiblafm.com. Ku log on kan wannan site nan, akwai nambobinmu da za ku ɗauka ku kira, akwai kuma wato shirye-shirye mu kala-kala kan wannan site. Mutum ka miss wani shirinmu, za ka same su kan wannan site nan, www.kiblafm.com. Wanda kuke sauraron mu duka, welcome. Daga Ghana, gashi nan wannan mutuwan da aka yi, tsohon shugaban ƙasar Ghana mai suna Jerry John Rawlings, ina ce last Thursday ya mutu at the age of 73. Ya yi wato rashin lafiya, aka admitin shi daga Korle Bu Teaching Hospital daga Ghana yake cikin Accra. An admitin shi wurin na way for about a week. To wannan jinyan da ya je yin, ana ji maganganu daban-daban, wani jinya ne da etc etc. To ba shi ba ne almuhim, Ubangiji ya cire ran shi, ya kashe shi, ya mutu shi Rawlings. Da ya mutu, yanzu ana cikin shanin makokin shi. Makokin shi ake, mutane duniya ana mishi fatan alhairi, etc etc. Ya bar matan shi baya, former first lady mai suna Nana Konadu Agyeman Rawlings. Ita Nana Konadu Agyeman Rawlings, magananta yana cikin midiyan nan kuma da wasu kalmomi masu zafi. Ya kuma bar 'ya'yan shi kuma, cikinsu akwai Zanetor wato Rawlings, babban kenan, da sauran siblings ta. Wani NDC activist jiya ya sake wani magana mai zafi game da former first lady. Wannan maganan da ya sake, wasu suka ce wai ya yi hankali, ya yi very careful, domin wanda zai cause mishi damage shine wato former President John Dramani Mahama. Wasu suka ce kuma kaman bai taba Mahama, ya taba shi wannan mutumin nan, amma ya kamata su fito su condemn shi da kuma general secretary na wato NDC. Shi wanda ya yi maganan kuma abin da ya faɗi, sunan shi Ati Buga, ko sunan na fada daidai. To according to wasu, wai former government Mahama nan, wai lokacin na an kawo shi cikin system na, an ba shi wani position, wani ministerial position lokacin nan. To wannan maganan da ya fada jiya, ya ce wai matan Rawlings, Nana Konadu Agyeman Rawlings, wai ta yi aikin mummunan aiki. Wai mai ta yi? Wadda shi Rawlings ya mutu, kuskurenta na farko, Me ya kai ta zuwa wurin shugaban kasa ta je ta gaya mishi kaman former President Rawlings ya mutu? Me ya kai ta tura 'ya'yanta su je su wannan da family members? Wai na farko, bayan family members sun sani duka, the next person da ya kamata da je a gaya mishi shine former President John Dramani Mahama. Ya ce wannan ta yi babban kuskuren da yake ya condemn ta da wato maganganu masu zafi. Ya ce wa Mahama ya kamata ya ta wannan abin nan, ba Nana Akufo-Addo ba. Me ya kata ta yi wannan maganan nan, ta je ta gayyace shi wato shugaban kasa? Kafin ta yi ta gaya mishi, ya kamata ta zo wurin John Mahama, ce ta wurin Nana Akufo-Addo. To ya ce wai wannan yana cikin kiyayyanta da bakin cikin da take yi ma NDC, yana cikin wato aikin butulan cewa da take yi ma NDC. Ya ce wai sun yi aiki da ita cikin party da suka kama mata baya da kyau, suna respecting ta, amma she ta juya musu baya, ta je ta form ƙungiyar siyasa na ita da kanta. Ya kuma taba Rawlings, ya ce wai kuma da yake Rawlings kuma matan taya tana ta control shi, abin da an seizing shi physically da spiritual da komi, an bata mishi hankalin shi, she shi kuma je vote ma matan shi. Amma gashi na yanzu da ya mutu, su ne za su bisa shi yadda ya kamata, mutumin su ne, nasu ne. Me ya kai matan nan zuwa ta yi ta gama shugaban kasa Akufo Addo kaman Rawlings ya mutu gabanin ta zo wurin shi wato John Dramani Mahama? Magani da ya mata, wasu furucin da ya yi mata gaskiya suna da nauyi, ni da kana bayan repeat wasu furucin. Amma bottom line shine ya dace yi mata irin wannan furuci this moment ga da take cikin wannan wato bakin ciki na mijinta ya mutu, ya dace? To da suka ce wo bai dace ba. Da wasu kuma suka ce kamar ya dace, domin abin da ya sa yi wannan magana, wai ya fada ne domin an sideline John Dramani Mahama. Nana Akufo-Addo ya zo ya kidnap funeral arrangement nan, makokin ya kidnap duka, yana yin shi kamar nashi ne. Shi wannan activist na NDC ya ce wai gaskiyar magana shi Nana Akufo-Addo bai son Rawlings, amma yana cikin wanda suka fitine shi lokacin da suka doki mulki bayan shi Rawlings ya sauka. Shi yasa ta yaya kuma matan shi za ta yi ta ce wai shi da za ta zamo wanda shi da zama farko wanda za a ji a gaya mishi mutuwan Rawlings? Ya yi mata maganganu masu zafi left and right. Amma nan shi wannan Atuguban ya make wasu point da yake iri biyu ne. Point na farkon da ya make shine ya criticize kan ba gaya ma Mahama farko sannan ka ja gama Akufo Addo ba. Point na farko kenan, ya register wannan disagreement shi ta wannan ɓangaren nan. Point na biyu sai ya ce me yasa kuma Rawlings ya je vote ma matan shi lokacin da yake da rai? Yake jiwa kamar duk da wannan zuka sun yi haƙuri da shi, sai za arwaya suna tare da shi, etc etc. Akwai magana biyu kenan nan. Ya ce ta kaka mutum za ka doki jininka ka sign constitution na party ka kuma je ka vote da matanka? Ya make wannan argument nan. Ta shi wannan NDC activist nan, na farko bai fada kaman John Mahama ya ba shi dama ya zo yi wannan magana ba, bai fada ba. Shi yasa wannan maganan shi na shi da kanshi ne. Amma wasu suka ce wai daudan na ya shafi Mahama, sai dai sun zo sun condemn shi da wannan attacking jeje ma Nana Konadu Agyeman Rawlings in this moment nan. Wasu condemn shi ta wannan ɓangaren da yake cewa kaman wato ta manipulate Rawlings, ta yi mishi kaza, wai wannan maganganun duka su condemn shi da sauri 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 da wannan maganganun nan. Wasu kuma suna sai bayan shi bai faɗa wani abu dauda ba. To ta wannan ɓangaren nan, wancan ɓangaren da ya yi magana ya ce kaman Rawlings shi ya ja vote ma matan shi, alhali shi ne shugaban NDC, sai matan shi ta form party, shi ya je vote mata. Wai butulanci ne kuma juyawa baya yi musu, ya sun yi fushi da wannan abin, bai ji daɗi ba. To wannan magana na dan wannan yake fadan, ina ce yana expect kamar da Rawlings Ya reject matan shi, kar ya vote mata wannan lokacin na previous elections nan, kar ya vote mata. By referencing wannan maganan nan, kana gwada kaman Rawlings ya cire John Mahama above matan shi. At the personal level, ko ni ne ban yi. At the personal level, mata na tana run for wani office. She zamana ka wani ƙungiyar da ni ke cikin kuma tana run, su kuma suna run, sun aje candidate. Abu da cikin da yana yi, na yi cikin biyu na yi ɗaya. Na farko, zan vote ma mata nan, faɗi kamar na vote mata with pride. Koko in shuru ban faɗi ma wanda na vote ma. Cikin biyun ga na yi ɗaya. In dai ya bata ma mata na rai kamar na ina son keeping shi private, ban son faɗi, to na faɗi fili kamar na vote mata. Mata na ne. Wurin nan duk wanda yake ka fahimci situation nan, baka blame former President Rawlings, baka blame shi. Domin ka so da ya kunyata matan shi ya zo ce bai vote mata ba. Ko dai mai kaso ta wurin nan politically nan ya favor wancan wurin nan. Amma zaman tsakanin shi da matan shi ya send wrong message. Ya zo ya faɗi kamar publicly matan shi ta saya wato takara, bai vote mata ba. Ya send the wrong message. Cikin message da zai send, ya yi send message kamar shi bai feel as though matan shi ta qualify ta run for wannan office nan ba. Ya send wannan message nan. Fahimtar da zai send out kenan ta wani ɓangare. Na biyu kuma ya yi send ma mutane kuma wani message kaman shi da matan shi nan ba su, wato suna da matsala. Ya yi send wannan kuma messaging. Inda ya take decision da yake ya zo ya fada cewa bai vote ma matan shi ba, ya cause wannan scenario da. To, bai ma fada wannan maganan ba. Shi wannan activist ga Atubiga ga ya ce wai me, wai Rawlings kafin ya mutu shi da matan shi suna da matsalan aure, amma shi ya sani. Wai Rawlings kafin shi ya mutu, shi da matan shi Nana Konadu Agyeman Rawlings suna da matsala cikin sha'anin aurensu, amma shi ya sani. Wayan ga mutane wasu suka ce mishi kamar ya je below the belt, ya zo at the wrong time abin da yake yin nan. Go at the wrong time. Gaba wanda suka faɗa haka nan sun yi gaskiya. Sun yi gaskiya da wannan maganan nan. Domin yau da muke maganan ga, ranar Thursday Rawlings ya mutu, Friday, Saturday, Sunday, kwana 3 da ya mutu, shi a ji iri wani activist kin farin shi yana iri wanga kalmomi, yana da very alarming kuma very disturbing. Amma kamar da na fada, bai ce yana magana da muryan John Mahama ba. Amma former president, mutane na expect kaman da shi da ƙungiyar nan su fito su condemn maganan da baban ne ya yi, in ba ka ba daudan nan ya shafe shi. Wai ya fito ya condemn wannan abin, shin ya kamata ya condemn wannan maganan nan? Ko dai a'a, maganan shi Atubigan nan ne, shi ya riƙa kayan shi. An muka buɗe phone lines, mun ji bakin wayanda suke sauraron mu. Ta wancan ɓangaren da ya ce wai Nana Akufo, Nana wato Konadu Agyeman Rawlings, wai ta yi kuskure da ta skip John Mahama, ba ta zo wurin su farko ta zo ta gaya miki kamar mijinta ya mutu ba. She ta gama shugaban kasa. Wai wannan kuma ya yi fushi, sun buge ta da maganganu masu zafi. To nan wasu suka ce kamar eh, abin da Nana Konadu ta yi nan daidai ne. Nana Konadu ita mijinta former president ne. Wannan kuma Nana Akufo-Addo shi kuma sitting president ne. In wani abu ya faru, ya kamata ta san formalities nan, ta je ta gaya ma shugaban kasa kaman gashi mijinta ya mutu. Wasu na da wannan fahimta, suka ce saboda wannan ba wani kuskure ko laifin da ta yi wurin nan. Aka samu wasu kuma suka ce wai eh, gaskiya ne, former president ne. Amma shi wannan former president na member ne na the largest opposition party cikin ƙasar, NDC.
Kuma shugaban kungiyan nan shine John Dramani Mahama, flag bearer koko presidential candidate su na 2020. Ce sa in wani abu ne, bayan ita ta sani da wato immediate family, wai da ya kamata ta gayyace shi, she shi da ita delegation da za ta assign su je su kai wannan messaging su ba shugaban kasa. Ko a bayan an gaya mishi, delegation da aka assign, she shi kuma da sanin shi su tafi su je su yi wannan, wato su gayyace shugaban kasa kaman former President Rawlings ya mutu. Amma a daga nan ganga wasu kuma suka ce kaman yan NDC na wasu fahimce kaman Rawlings nan yana da family wa'anda yake suna da wani right kan shi da rayuwan shi da yake it has nothing to do with politics. Wai in wannan instances nan ya zo, ya kamata su understand. Sai suka ce irin wannan instance guda ke ga shine mutuwa in ya shafe mutum, family shi ke da say, ba wani political parties ba ne. Wasu kuma suka dismiss wannan magana, suka ce in dai wannan argument ne, to bai hold. Wa abin da yasa bai hold, in dai it has nothing to do with politics, me ya kai ta wurin Akufo-Addo? Wai political motives ne ya kai ta wurin nan, domin shi kuma political wato office yake, shugaban kasan nan yana cikin siyasan nan. Shi yasa inda aka ce ba siyasa cikin samsam, wai da sun expect kaman ta je da Rawlings family shi kawai za su yi maganan nan. Amma tun da ta sa wato Nana Akufo-Addo cikin wannan abin nan, then definitely da ya kamata Mahama ya riga ya shi shigowa ciki. Wai ya kamata ya riga ya shi shugaban kasa shigowa cikin shanin nan. Amma wai in ji shi Atubugan, ya gwada kaman ba ta son party nan, yana cikin abin da yasa take yi wannan abin nan. In ba haka ba, ta duba irin wahalan da su suka yi da Rawlings, a ce yau ya mutu, sun zo suna ba wani, according to shi wanda bai son shi, suka yake shi, suna ba su wato front seat cikin shanin makokin shi, wa'inda yake shi ne mutanensu NDC, shi ya kafa kungiyan political party nan, ya roki jinin shi ya sign, shi kuka ba su back seat. Suka ce wai Nana Konadu Agyeman Rawlings tana yi wani abu da yake ya yi ya kawo mata matsala. Ya ce wai in suka wanga NPP ga, in suka juya mata baya, su yan NDC za su kama mata, domin sun saba kama mata, domin da tun da ta fita political parties nan, ta je ta kafa nasu political party NDC, ta kafa nata. Wasu na nan tare da ita, ko da yake tana outside wato party su, amma suna nan da tare da ita. Kuma saboda mijinta kuma akwai wasu abubuwa da yawan da yake sun hold, ba su iya su yi mata ba, domin respecting da suke bata da mijinta. Shi yasa ita kuma wai suna son ta yi the right thing, bai too late ba, ta yi maza maza maza. John Mahama as the leader of the opposition party, kungiyar da yake mijinta shi ya kafa, ta sa shi cikin shanin nan, kata disadvantaging shi ta ba wato Nana Akufo-Addo. Mun ta yi wannan abin nan, then ba su karuwa lafiya da ita. Kuma ya kuma ce wai wanga mutane sun jiya mata baya, in suka yi kuma su 'yan NDC za su kama mata. To cikin sha'anin a yi mutuwa presidential, a yi mutuwa a je a gama shugaban kasa ko family members nan, the most important people cikin wannan situation ga duka shine Nana Konadu Agyeman Rawlings da kuma 'ya'yanta da immediate family. Su ne the most important da ya kamata su gane duka, kuma sun sani. To nan wasu suka ce su ke da decision as to wa za su gaya ma next, sitting President na Akufo-Addo ko dai a John Mahama, ko ya za su yi shi, abin da wai bai matter, su suke da wannan say nan. Amma wasu suka ce wai yana matter, domin mijinta har lokacin da ya mutu nan shine da founder of the NDC, bai bar kungiyan ba. Kuma leader wannan party yanzu shine John Dramani Mahama. Suka ce wai wannan kawai ya zama enough reason Nana Konadu Agyeman Rawlings da ta je ta gayyace su farko gabanin ta je wurin Akufo-Addo. To gaskiya Akufo-Addo yanda yake tafiyar da sha'anin makokin nan, Wani abu ne da yake ya yi so skillful. In ka duba lokacin da 'ya'yan Rawlings suka je suka visiting shi daga presidency, ya tarbe su, ya tarbe su da kyau, ya receiving su beautifully, ya zaunar da su, ya zo ya yi magana kuma na nuna bakin ciki, ya yi nuna wato yadda ya zauna da su. 'Ya'yan Rawlings da suka zo wurin da kuma family members shi duka sun yaba mishi ƙwarai, suka gode mishi da leadership da yake taking na da yanda ya karɓe su, ya yi musu magana, ya assure su kuma kaman abin da kasa zai yi duka, ya make sure kaman an ba Rawlings the right burial and show mishi respect as a former president. Wai shi ya direct chief of staff ya yi wannan abin nan duka, ya ba shi wannan direction na. Ya ce wai resources duka kuma ya making shi available to consult between government and the family, ya so a make sure kama abin ya yi successful. To wasu kuma suka ce wai wurin cikin statement da shi Nana Akufo-Addo ke bayarwan da ya kamata ya reference NDC. Kuna sauraron mu Kibla FM, suna na Fuad Umar. Wannan episode na Political Review. Website mu www.kiblafm.com. Ku log on kan site ku yi amfani da shirye-shirye mu, akwai kuma nambobi mu kan site nan da za ya ɗauka. Ai kira in kana da wani magana ɗaya biyu, ka zo ka fada. Akwai kuma YouTube channel na Kibla FM. Ku subscribe, ku danna notification. In aka so ma shirye-shirye kun samu wato alert da zai gaya muku kamar we live on Kibla FM. Wai cikin maganan da Nana Akufo-Addo yake yin lokacin da yake magana da 'ya'yan Rawlings da kuma family members shi daga presidency, wai ya kamata da ya reference NDC instead of ya ce kaman shi ya assign chief of staff ta yi aiki between government da kuma family Rawlings, wato Nana Konadu Agyeman Rawlings as the wato immediate head of the inner family nan da kuma leaders extended family, su yi shawara, agreement da za su come to duka, government is ready to make sure kamar sun ba Rawlings the right send off, an mishi makoki da biso na wanda yake zai dignify shi as a former president. Suka ce wannan wurin ya kamata da ya kara NDC cikin statement na, amma washe bai kara ba. Nan suka ce either shi ya da gangan ya kick out NDC cikin wannan shawaran duka, ko a'a, su family na suka yi wannan abin kaman su yanda suke son shi kenan. To family kuma, to their credit, da suka tashi wannan zaman nan, Diyan Rawlings, Zanetor Rawlings, ta yi magana. In ji Senator ta ce wai sun gode ma Nana Akufo-Addo da wannan kindness da ya show musu, yanda ya karɓe su, ya show musu moodin da yake ciki, ya nuna ɓacin rai. Suna mishi godiya, amma she ta ce da su da sauran family nan sun je su yi sauran magana, abin da ke cikin kuma duka sun sanar da chief of staff, a sanar da shi Nana Akufo-Addo. So far, wanda kuke sauraron mu kan Kibla FM a wannan lokaci, za ku gan kaman clearly Akufo-Addo ya take wato position da ya kamata ya take na shugaban kasa, ya take wannan position, amma yana yin abin nan so skillful. Wasu suka yi alamin kaman za a waye gari an ba shi credit nan, a discredit kuma NDC, kamar su ba su komai cikin shanin bison nan ba. Nan suka ce in abin ya happen haka nan, wasu blame Nana wato Nana Agyeman Rawlings Konadu, wasu blame ta, domin wai abin da suke gani kenan, wai abin da suke gani kenan yanda Akufo Addo ke show concern. Wasu suka ce wai siyasa yasa yake nuna wannan bakin ciki, siyasa yasa yake push ya spend a kuɗin kasa a yi makokin da shi, ya kwanta musu da hankali, domin wai ya san kaman sauran wata ɗaya a jai zaɓe. In ji su, suka ce wai siyasa ne. Wai ba ka ba, inda kaman ba siyasa ba ne.
Ko ba wani election coming, whether bai move this quickly ya show musu wannan kindness da suka ce wai na show wannan. In ji wasu cikin NDC. Kuna sauraron mun Kibla FM. Sunana Fuad Umar. Website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Ku log on kan site nan. Akwai nambobi mu da za ku ɗauka ku kira. In kana da wani magana ɗaya biyu, za ka kira mu on Kibla FM ka zo ka faɗa. You relate to topic nan. Shin matan Rawlings ta yi mistake ko da no? Abin da ta yi nan is within her right to decide wa za ta gama first, second, third or fourth. Wasu suka ce is within her right. Wasu kuma suka ce no, Rawlings nan mijinta ne, amma shi kuma yana da wani responsibility ta ɓangaren NDC, wani expectation da suke da shi kamar in this kind of situation akwai role da ya kamata su play. Inda an ba Akufo-Addo dama ya play wannan role nan, me yasa za a hana John Dramani Mahama ko a kawo shi a bayan shi Akufo-Addo ya zo ya yi abin da ya kamata yi, ce a je a kawo John Mahama daga baya? To, wannan maganganu da gaddaman da ake yin ta side nan duka, waɗanda kuke sauraron mun Kibla FM, one month, sauran wata ɗaya ji a yi zaɓe. Bai da ban mamaki kamar an shiga cikin wannan situation, bai da ban mamaki. Domin mutuwa yana da wani abin da yake tare da mutuwa, shine yana ya kawo peace tsakanin mutanen da baka samani ba. Yana ya kuma ya sa wasu kuma kunya, etc etc. Suwa mutuwa zai sa su kunya cikin siyasa, suwa kuma mutuwa kuma ke ya sa kuma su yi sanyi cikin shani ko cikin rayuwa maza ce. Akwai wasu element cikin siyasan nan, politics da yake suna son Rawlings sosai sosai sosai, suna son shi, suna kaunan shi. Wannan mutanen nan kuma, wasu kuma ba su yi ra'ayi da matan shi ba, amma suna son shi Rawlings, suna son shi. Ta wannan mutanen nan, elementin nan, yanzu da Rawlings ya mutu, sai mu ce 97% suna sympathize da matan shi da kuma family shi, kamar sun yi rashi, suna cikin bakin ciki tare. Wa'annan mutanen in aka je ja zaɓe, in ja zaɓe, a ja zaɓe, da yawansu sun wannan mutuwar Rawlings ga ya affect yadda za su vote, ko ka ki ka so, inda ka fahimce politics, ka san kaman ya affect yadda za su vote. Wasu za su vote ma wasu mutane domin ƙoƙarin da suka yi, wato lokacin da yake rayuwa da su. In ka zo su kamar you're one of the people da yake kada su kuna da very close, ka taimaka wasu cikin wannan soyayya, sun vote maka. Wasu kuma za su ce kamar wani har lokacin da Rawlings ya mutu, fadace-fadace suke yin da shi, fadace-fadace suke yin da shi, yau ya mutu zaka zo ka ce ABC a kai malam. Wasu za su doki wannan tunanin da bakin ciki su vote against certain individuals. Wannan ga duka ya happen election 2020 ga ya happen. Wasu kuma za su doki alkawali kaman tunaninsu yadda za su vote bai change ba, amma yadda zai change ne in kana muna na shi, wato gawan ga shi Rawlings. Wani kuma wannan kuma ya yi change mind shi, ya vote one way or the other, domin emotion ke aiki yanzu ga fau jama'a. Emotion zai yi aiki sosai. Wani saboda shi kawai ya take decision ya vote yadda kai baka zata ba. Shi yasa in this situation nan, both NPP Nana Akufo-Addo da NDC sun san kamar moment ga yana da very sensitive, but not just for the family, politically yana da sensitive. Amma wa abin zai fi yi ma more sensitive shine NDC party Rawlings. Shi zai fi musu more sensitive, domin yanzu su suke magana cewa kaman me? Kaman Nana Akufo-Addo yana so shiga gabansu. Bi mana suna gwada kaman yana son ba bi mana ba ne, sun gwada kaman siyasa ne. Shi Tubugan ko mene, whatever his name is, ya ce kaman Wai siyasa ne yake play. To nan ya gwada mu kaman NDC members da yawa suna tsoro kaman in Akufo Addo in ya play leading role cikin makokin Rawlings ga, aka sideline John Dramani Mahama, suna gan kaman rashin adalci ne da yake ya cost mishi election na, domin me? Wasu sun view Nana Akufo-Addo more favorably, kaman wai su ce opposition leader kenan wanda yake incumbent president da yake different party, shi ya zo ya nuna ma wato former president soyayya kan ga. Ina John Mahama yake? Sun fara tambaya na shi Mahama yake, wo ba ganin shi. Meanwhile nan wai ba Mahama ya hana kanshi ya play role, key role nan ba, amma wai matan nan za a blame kamar ita ta hana shi. Nan suka ce wai ta bari shi Akufo Addo ya doki wannan situation ga ya zama mishi big political victory. Suna warning ta kamar maza maza maza, John Dramani Mahama yana nan ready ya play role shi as a leader of the NDC, amma ta yi ƙoƙari su sa shi cikin sha'anin nan, shi kuma ya pay respect to former president. Wasu suka ce although kafin Rawlings ya bar duniya, shi da Mahama nan suna da wani disagreement kadan politically, amma wannan bai sa kamar Mahama yana consider shi kamar makiyi ko na ba, wai ba haka yake ba. Shi yasa kan su yi abin yadda suke yi nan, in ba ka sun send wannan message nan kuma wanda yake sun use wannan emotion su yi decide election da shi, sun je su duba shani na against him. Meanwhile bai komi ba. Phone numbers na Kibla FM suna na buɗe, wanda kuke sauraron ma wannan lokaci za ku kira yanzu nan. In mutum kana da wani magana ɗaya biyu da kake son ka fada, an baka dama ka zo ka faɗi, amma ka stay kan topic nan, ka stay kan topic nan, kar ka fita, kar ka fita kan topic nan, ka stay kan wannan topic nan, ka zo ka yi magana, ka agree one way or the other, amma ka stay kan topic nan. Nana Konadu Agyeman Rawlings tana cikin bakin ciki. Wasu suka ce wai wannan draman ga duka wai is not fair for Nana Konadu and the family, wai ba adalci ba ne a zo da irin wannan magana kamar da su Atubuga suke yi ko Atubugan, wai it's not fair kamar sun zo da irin wannan maganan ne, ya kamata ya back off, ya yi shiru, kuma politically kada a bari abin nan siyasa. Amma wasu kuma suka ce wai no way, baya fi da siyasa cikin, ko an ki an so siyasa ya shiga cikin shani nan, domin one month ya saura, wata ɗaya a yi zabe, kuma wannan wata ɗaya da ya kai a yi zaben, a shugaban kasa wanda aka je aka sa makokin annun shi, shi da kuma the leader of the NDC za su je su sa takarar nan. Suka ce wai politics ya shiga cikin. Kuma suka ce jiya NDC wacce abu da da suka lura da Akufo Addo yana yi domin ya disadvantage wato John Mahama, ya use wannan opportunity da aka bashi nan for politics. Wai Mahama ya je ya sign wannan book of our condolences, da ya je ya sign, bayan shi shugaban kasa ya sign wannan littafin book, sai ya ba da order kamar a doki book a ja ɓoye, duk wanda ya zo kuma kar ya zo sign. Amma shi John Mahama da sauran NDC leaders sun je gidan Nana Konadu Agyeman Rawlings, former president, gidan shi. Da suka je suka yi mata gaisuwa, sai sa ce musu kamar an tafi da wannan book nan wato conference center daga Ghana, su je wurin nan, wani building na nana kiran shi National Conference Center. Wasu je wurin nan su je su rubuta wannan maganan nan cikin book. Amma da suka zo wurin nan, sun zo sun tadda guard na kasa wanda suka ce an ba su order kamar su kulle book nan kuma su ɓoye, ba su fitowa da shi, kuma kada a hana kowa sign. Wani lokacin kuma ga NDC kuma sun zo wurin leaders su, aka hana su. Shi yasa wa daga wurin John Mahama shi je headquarters na NDC, ya je headquarters sun shi ya je buɗe sabon book wurin nan ya aje, kamar su kuma su sign nasu wurin nan. To nan suka ce wai calculated moves ne a sideline su, a fi da su cikin shanin nan. Maganan yana da yawa, mun buɗe phone lines nan mu ji caller da ke kan line. Salam, ya suna, daga na ke kira? Kana da ke kan line?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya brother Fuad, wa alaikum salam.
Barka, wake tare da mu, daga nan wake kira?
Hello. Ah, ni ne homeboy ne daga Belgium.
Ta brother Home, muna maka fatan alheri, kana live on Kibla FM. Na'am.
To, barka, an gaishe ka.
Na godiya, muna ansawa.
Na ji maganganu. Na farko, abin da nake so in tambayi ni kaman ita da shi, ita da John Mahama, ko wani matsala tsakanin su ne? Farko ce na.
Ita matan Rawlings nan.
Eh, ita da John, akwai wani matsala tsakanin su ne?
Good question.
Na farko ce na. Salin kuma in na je na biyu, batun ita da mijinta, aurensu akwai magana ciki? Wannan ba magana ba ne. Auren kowa akwai problem wajen nan. Auren kowa akwai problem, wannan ba magana ba ne. Okay, salin kuma abinda kuma nike so in gane ni kaman gaskiya, ya sunanta bata gyara ba, Nana Konadu bata gyara ba, inda ta jettere wanga, ta jettere wanga, har ta je tana faɗi ma wanga, alhali shi ne yanzu shi ne shugaban party nan. Da ya kamata shi zai ji farko, ya kamata makocin ma hannun shi yake.
Ya kamata Shi Muhammad nan.
makoci. Mahama normal shi ke da makoci.
Okay.
Shi ke da makoci. Amma in dai ba komi tsakanin su, domin ita tana da iko ta take decision kan mijinta, in dai ba wani abu tsakanin su, normal da shi ke da makoci. Amma ako wani abu tsakani dai ni, wannan wani abu daban. Kuma maganan kuma da ka faɗi wai ya je ya vote ma matan shi na, wannan tunda dai kowa sani vote guda na canja al'amari. Wallahi yana da gaskiya vote ma matan shi. Yana da gaskiya ya vote ma matan, don vote guda na canja al'amari. Saboda shi wannan ya, ko shi ne abin ga leader, ba shi ke zaune kan kujera ba. Shi ke da jinin ya abin ga da party nan. Amma yanzu ba shi ke abin ba, kuma matan shi kuma ta tsaya. Kuma inda matan shi ta ci, da zai zama ogboro kenan duka duka. Shi ke control, matan shi ne kan kujera, amma shi ke control, kuma yana da gaskiya ya vote ba matan shi. Amma ita kuma bata gyara da ta kai makokin nan farko ta je ta ba, ya suna shi, opposition kenan. Wannan opposition.
Amma yanzu, Brother Home, Brother Home, wasu suka ce kaman wai wato wannan mutuwa, wai kayan gidansu ne, ba mutuwanta ne, mijinta ne, baban yaranta ne, families wasu ke da mutuwan nan, ba a, in aka ja ka kawo wasu, aka ce wai ya kamata ta yi kaza, kamar an maida abin nan kamar dole kanta saboda siyasa ne, wai business ta ne, ka kuma ka ce wai ba haka ba ne. Na'am.
To, maganan kan na nuna kamar ita da shi ba ci tsakani. Akwai matsala tsakanin su. Ita da shi, ruwa bisa kan ruwa ce. Ruwa bisa kan mai, ko mai bisa kan ruwa, ita da shi dariya akora suke ma juna nan. In dai ba komi tsakanin su, ako respect, ako komi da komi, kuma shi kuma yana, ita da shi da mijinta ba komi tsakanin su, suna komi normal dai. Da ya kamata shi ke da makokin nan. Amma yanzu ba wanda zai zo faɗi kama batun makokin ga ba batun politics ba ne. Ba wanda zai ce ba batun politics ba ne. Wanga, to, in zan tabo ka kadan, in dai zan kamo ka kadan, yanzu haka, ya sunan shi, arna ke riƙa da gawar shi ana jan nawo. Wajen da za ka gane kamar shi arne ne, arna ce, yanzu haka,
Jiya da na baka knockout nan, kana son, kana neman point ka rama, kana neman point.
Ba mu ya kada ni musulmi tsakanin su. Amma domin da Nana, su duka kafirai ne. Amma su ce jan abin ga tsakani, wanga wai na wani gawa, wanga wai na wani gawa. Ka san musulunci ba mu yaka. Cikin musulunci ba mu yaka.
Da wa brother. Mun gode maka, mun gode maka, mun gode. Dan wa daga Belgium. Wonderful, excellent contribution. Kuna sauraron mu on Kibla FM, suna na Fuad Umar. Website mu shine www.kiblafm.com. Ku log on kan wannan site. Akwai shirye-shirye mu kala-kala a kan wannan site da za ku saurara. Akwai kuma nambobi mu da ake daukawa. In kana sauraron mu yanzu nan kana da wani magana, ka kira ka zo ka faɗi. Dan uwa ya yi ba da very good submission. Ya tambaya inda ni na samu interest, wai tsakanin wai cikin auren shi da matan shi da wannan mutum ya ce wai akwai matsalan nan. Wai wannan ba magana ba ne, cikin kowane aure akwai magana. Cikin kowane aure akwai magana. Amma na farko, shi wannan mutumin nan da ya faɗa wannan magana, ina ya fito da wannan maganan nan? Shin Rawlings ya gaya mishi? Ba wani record da Rawlings ya zo ce shi da matan shi na fada. Ba shi nan. Inda ya cook up wannan maganan nan, then politically very dangerous magana ne. Very, very dangerous ne. Sai tuna sauran wata ɗaya ji a yi zaben nan. Irin wannan magana wasu suka ce very provocative ne da yake ya yi cause issues, wai very, very provocative ne, amma ya bari. Sa'an nan kuma yana tambaya Nana Konadu da matan da shi John Dramani Mahama. Nana Konadu da John Dramani Mahama suna da matsala ne tsakaninsu? Politically dai sha ce dai suna da matsala. Politically, personally dai we don't know. Amma sha'anin siyasa ba su, suna da wato differences da yake. In dai ba differences, me ya kai ta ta je ta kafa wato kungiyanta na siyasa daban ta contest election lokacin da Mahama kuma yake contest at the same time? Yana contest, tana contest. Nan ya gwada kamar politically ba allies ba ne, suna da issues ita da wato John Dramani Mahama. Ta wannan kuma argument guda-guda an ya ce kuma kamar ita da kuma Nana wato Akufo-Addo suna da kuma political matsala the same time. Domin me? Ta stand against shi kuma yi. Ta stand against shi. Yanda ta stand against John Dramani Mahama, haka kuma ta stand against Nana Akufo-Addo. The same election. Shi yasa in dai wannan magana za ta kaman tun da ta stand against Mahama suna da wani fada. Dan ita da Nana Akufo-Addo kuma suna da fada kenan, domin ta stand against shi kuma. Ta stand against shi. Yanzu batun voting election da za a je a yi, akwai wani tambayan da ake yi. Tambayan da ake yi, shin ga tambayo. Wai shin Nana Konadu Agyeman Rawlings ta go ahead ta contest election 2020? Domin as of kafin mijinta ya mutu na wai tana da niyya, ta register and everything, kamar ta contest election 2020. She mijinta ya zo mutu. Yanzu za ta contest, yes or no? Ta contest ko ba ta contest? To, according to abin da binciken da muka yi Qibla FM, abin ya faru ta ɓangare guda biyu. Na farko, wai as of now, ya yi mata too late ta fita kan balloting nan, list of candidate. Wai ya mata too late ta yi wannan. Inda za ta bari a fidda ta cikin takardun materials da aka shirya na election nan, wai it's almost too late, baya fidda ta cikin, ko ta decide kamar za ta withdraw. Ta yi wannan decision nan verbally, kamar ta withdraw from wannan election 2020 presidential. In ta withdraw kuma haka nan, baki za yi magana da shi, amma on paper in aka ja vote, an ganta kai. To nan wasu suka ce wai wurin nan ya gwada karara kaman ta doki wani vote one way or the other. Amma maganarta kuma ta ce, in ta ce ta withdraw, shin za ta withdraw ne ta me? Ta endorse wani candidate between the two leading candidates ne za ta yi wannan, ko dai a'a, in dai in case ta withdraw, za ta yi shuru ne ta zauna gefe? Wannan duka ana kallo. Dalilin abin da ya sa irin wannan maganan na attacking ta, ta yi kaza, ta faɗa kaza nan zai yi politically fatal. Shine in ta make wannan decision nan, She ta ce za ta endorse one candidate or the other. To mutanen Rawlings da dama cikin wannan bakin cikin da suke yi nan za su bi matan ga, su bi inda ta bi, sun bi wurin nan. Yanzu connection mutanen shi da ke tare da shi da suke son shi nan, da yawansu sun bi bayan matan ga. Sun bi bayan ta. Ko ka ki ka son, ka fahimci politics, ka san kamar maganan nan haka nan ne. Kai da ka ce kuma ba haka nan ba ne, ka buɗe ido, ka sa ido, ka yi kallo. Politically ba kan da za yi, akwai wasu da yake suna saye da mijinta da suke son shi sosai. Wasu su za su zo su sa bayan matan ga, inda za ta bi cikin siyasa wurin za su bi. Wasu kuma sun ce a'a, sun ce a'a, mijin suke so ba shi nan. Muna wishing ki well, su kama hanya, amma da yawansu sun sympathize with matan ga. Muryanta ya zama wanda muryan da yake zai gwada wa zai zamo shugaban kasa as it stands right now. In mutum ka ce ba haka kuma ba ne, dan kai rookie ne, ba ka san siyasa ba. In ka san siyasa, ka san wannan maganan ga fact ne. Voice Nana Konadu Agyeman Rawlings ya play huge role wa zai zamo the next president of the Republic of Ghana na election 2020 ga. One week ya saura. One week ya saura a jayi wannan zaben nan. Mun doki kira kuma kamar uku mu kara. Bayan uku nan, wanda ka kidaya ɗaya, biyu, uku, sannan ka soma kira, ba mu dauka. Sai dai mu ga dama kuma mu doki wani bonus calls. Amma uku nan su mun guarantee kamar mun dauka wannan mu ji bakinsu. An mutum kana da wani magana ɗaya biyu da kake son ka fada, ka kira mu a wannan lokacin ga Kibla FM, ka zo ka faɗi wannan maganan nan. Ya wani ya ce, in ji wani, bari mu karanta wani few comments kuma. Ga wani ya ce, wasu sunan shi Patrick Opoku, ya ce wai "Four more for Nana NPP" ya rubuta. Ga wata kuma sunanta Aisha Bamba Bamba, tana tabe ne ita, tana Kudus, tana tabe. Shin ta clarify, tabe take yin ne kamar Nana Konadu ta yi daidai, ko dai tabe take yi kamar move da ta take nan bai dace ba? In ta wato elaborate kan wannan wangan, mun karanta wannan commenting nan da kyau. Kuna sauraron mu on Kibla FM, suna na Fuad Umar. Wannan episode na shiri mai suna Political Review Ghana. Yanzu za a yi wannan makokin. Wasu kuma suka ce, wai former President John Rawlings, wai John ya samu wani misunderstanding a farko cikin shanin siyasa tsakanin shi da Akufo-Addo. Amma wa daga baya sun zo sun samu fahimtar juna. Wai sun zo sun samu fahimtar juna. Ta wannan fahimtar junan da suka samu nan, wai wato har ya mutu suna da wannan fahimtar ne, shi yasa suka fara respect juna at the highest level. Wai shi yasa ne da umman wato shi Rawlings ta mutu, President Akufo-Addo ya je gidan shi da shi da vice president, suka je suka gan shi, suka mishi gaisuwa da sauransu da sauransu. Suna gwada ka wai wannan karshen na ya gwada kaman shi da Rawlings na suna da wato a fahimtar juna. Amma wai suna gadama kaman Rawlings da Mahama na wai ba haka nan ba ne. Wai ba haka nan ba ne. Ta wannan gadaman nan wurin nan ya kamata Mahama kuma a mishi adalci. Domin wato abin da ke ba su agree da shi nan political ne, sha'anin siyasa ne da yake maybe here and there, wannan kaman a yi shi kaza, wanga kuma na ga kaman a yi shi kaza. Wannan nan ba personal hatred ba ne, ba yana hate shi personally ba ne.
Personal hatred inda shi ne da ya fito da shi karara ya wani magana na cin mutuncin Rawlings da za a ji ko Rawlings ya yi mishi, amma sai dai su yi magana game da politics, yadda shani ya kamata a tafiyar da shi. Da wannan nan ba personal ba ne. The same way kuma Nana Akufo-Addo da Rawlings nan kuma ba personal ba ne, politics ne, politics ne. Ga wata ta ce wai, wani ya rubuta sunan shi Sarki Samari, ya ce wai she's right to go to Nana Akufo-Addo, amma shi ya zana wai she's right to told Nana. Abin da ya rubuta kenan, amma ni na fahimce shi yana gwada kamar she's right da ta je wurin shi ta gaya mishi. Dan wa Sarki Samari, me yasa ta yi right da ta je wurin shi? Me yasa? Wai gaskiya tana da right ta je ta yi wannan abin nan. Ga wani comment kuma wai, in ji Babaro Mass, ya ce wai, why can't the wife of Rawlings throw her support to the party of her late husband and daughter? Wai me yasa ne Nana Konadu Agyeman Rawlings ba ta support party da yake na mijinta har ya mutu yake ciki da kuma diyanta? Bi ma'ana yana gwada kamar ita ta retract candidacy natan da yake ta register ta je ta zama shugaban kasa, ta withdraw for wannan abin ta support ƙungiyar mijinta da yake ciki ya mutu nan. To dan wa kaga ita kuma mijinta ya fada wani lokaci so da yawa, ya ce wai matan shi tana da intelligent, tana see wani abubuwa politically different, amma yana supporting ta. Aka yi faɗi ba yana supporting ta. Amma gaske wannan, in ni kuma matana ta je ta kafa wani kungiyan da yake ni ba ni cikin kungiyan nan, amma wani ne zai stand, ta ce wai za ta stand, tana neman support na, gaskiya na support matana. Ni da gaskiya na support matana, amma kowa da yanda zai view abin nan. Ni na support matana. Party ne wangan bankin party na, amma ni na support matana. Bai yiwa matana ta zo ta ce tana need support na, ni ce ban support ta. Na support matana da gudu. Kai, in an barin vote da yasa biyu, na gama bin dukan ba matana. Wannan wurin nan ni da gaske ban gan matsala wurin ba. Ga wani kira kan line. Salam, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa ke kira?
Fuad.
Na'am, barka.
Muallim dan Tata ne ke kan layi.
Malam Muallim Dan Tata, muna maka fata alkhairi, kana live on Kibla FM. Wato shani abin ya yi zafi yau, Rawlings ya tafi, kuma kungiyanku NDC maganganu na fitowa, NPP kuma an ce wasu na son su kidnap wasu. Shi Atuguban ya ce wai in ba sa NDC cikin shanin makokin, shanin biso ba, sun je su sata gawan Rawlings ne su je su yi bison su. Sun ba da wannan warning na. Ina so mu ji bakinka domin kana cikin wato Zongo Caucus na NDC, kana cikin wannan leadership nan. Ina so ka yi muna magana kuma kadan game da fahimtanka wannan development kan wannan shiri on Kibla FM mai suna Political Review. Go ahead.
To, alhamdulillah rabbil alamin. Mun gode ma Allah, mun gode ma farko Fuad, muna ma godiya da yadda kake tafi da al'amura. Ina jin daga dai ranar Alhamis da wannan abu mai girma ya faru, abubuwa da dama sun biyo baya. Kuma kamar yadda ka faɗi, ina jin NDC as a party muna da dama mu nuna damuwanmu kan abubuwa in dai mun ga kamar bai je yadda ya kamata ya je ba. In the first place, yadda bai buya ma kowa ba, former President Rawlings tsohon shugaban ƙasa ne, kuma kan yanda haƙoƙin ƙasa yake ko kuma shirye-shiryen da ƙasa ya tanada, duk wani tsohon shugaban ƙasa kusan a ce kaman kasancewan shi, rayuwar shi har mutuwan shi duka wai ƙasa ke da shi. Wani abu makamancin haka abu ne da ke zane. To amma Hajj Fuad, in ka lura, NDC as a political party Akwai issues da muka raise bayan rasuwan baban nan. Mun fahimci ana wasu abubuwan da ke kamar ana neman a tauye hakkin NDC kan wannan bawan Allah, ko kuma ana neman a hada NDC da al'umman ƙasa kan rasuwan wannan bawan Allah. Dalilai kuma ina jin bai buya ba, ya yi clear, kowa ya gani. Abin da muke nufi nan shine, His Excellency President Rawlings da Allah mai rasuwa, ina jin dangi nashi su ne farko, kamar yadda ka faɗi, immediate family su ya kamata a ce sun san, su ya kamata su san abun da ke faruwa, kuma su za su decide yadda ya kamata su tafiyar da makokinsu, wa ya kamata su gwada ma, ko kuma a'a, gaskiya ne mun ba su wannan daman, ko kuma dama ya ba su yi wannan. To amma ko me za ka yi, wai jiya wata asali ya sa kare cin alli. Ka gane ko? Kasan alli yayi. Wani ƙasa ne ka gan shi man ƙasa, amma sanin asalin shi ya bari kare na ci, saboda kare ya fahimci kaman ba da zallan ƙasa ake yi ba, akwai ainihin ƙashi ciki. Ka fahimci ko?
Na'am.
So NDC da Rawlings kaman gurgu ne da kasa, ba a iya raba NDC da Rawlings. Ka fahimci ko? So dole ko kuma da ya kamata da Nana Konadu za ta aiki yaranta su nuna su shaida ma shugaban kasa kamar an rashin tsofin kasa. Da bai zama mugun abu a ce an gayyaci leadership NDC su zama part of that delegation, ya gwada kaman da NDC da family Rawlings ba bambanci. Ka fahimci ko?
Na'am.
Amma kasancewa tun wurin aje a faɗi ma shugaban ƙasa mutuwan an keɓe NDC ciki, kana ga kamar wani abu ne da ake da wani manufa da ake so a aiwatar. Ka fahimci ko? So issues da ke biyo bayan ga ya samo asali ne daga inda aka soma.
Na'am.
Ka fahimci ko?
Na'am.
Saboda shi issues an ka duba ranar shekaran jiya, ranar Juma'a, shugaban kasa ko gwamnati ya shaida ma 'yan Ghana kamar ya buɗe book na condolences, duk wanda ke son ya je ya rubuta condolences a ta wasu wannan rasuwan da aka samu nan, ya je conference center, akwai book wurin, ka je ka rubuta. Haka bai baka mamaki ba, na san ka samu labari, NDC mun je mu rubuta aka hana mu fa. Ranar Juma'a NDC after da muka je gidan tsofin shugaban kasa muka gaida dangi, mun je conference center mu rubuta sunanmu, mu rubuta condolence, aka hana mu, ba book. Muka ce a an buɗe book, kowa ya zo ya rubuta. Mu a wai ba book, mu ba mu da hanyar ba shi mu rubuta. Har ba mu ya mu rubuta ba. So kaga idan wayan maganganu in yana tasowa, dole ya bar mutane kuma suna raise wasu issues daban-daban.
Kibla FM.
Amma abun da ya kamata da mu yi ne, ka gane?
Na'am.
Tsofin shugaba Rawlings ya Ghana, ya yi ma Ghana aiki. In kana so, in baka so, baka iya ka da Rawlings cikin ci gaban da Ghana ta samu yau. Ghana ba ta samu abun da ba ta kai inda ta kan gaba sai da taimakon Rawlings.
Na'am.
Kowa ya san irin part da ya play from revolution ya shigo democracy. Da ya shigo democracy ya yi mulkin shekara 8. Fast forward 2000 da aka election, NDC ya lose. Mutane na an kai 7th January, mutane na tunanin cewa ai ya Rawlings ya zai ba Kufuor mulkin ga. Kasan mutane na zaune da wannan tunani ko?
Na'am.
Amma Rawlings da ya nurse democracy, ya hand over peacefully ya ba Kufuor. Kufuor ya tafiyar da mulkin shekara 8, haka dai abu na juyawa. Yau hakan ga democracy Ghana, Afirka ga yana cikin democracy da ake ƙauna, ake yabawa.
Kibla FM. Kibla FM.
Rawlings ne ya tafiyar da wanga abu. So in an ce makokin Rawlings na state ne, NDC ai mu ma muna cikin state mana.
Amma ga issue da wasu suke raise
Ko dai ba mu cikin state ne?
Wato Malam Muallim dan tata, ga issue da ake raise.
Na'am.
Wasu suka ce kaman wai wato shi ya ke kiran shi John Dramani Mahama, wai lokacin da Rawlings bai da lafiyan nan, Wai ba gan shi cikin picture nan ba, amma me yasa yanzu kuma yake ake fada cewa a sa shi cikin? Amma wannan kuma maganan da yake wasu sun fada ne, ba sani ba. Ka gani, domin ni ya kan ga in ka mini wannan magana, shan ce maka kamar ka gan intensive care, in mutum na ciki wurin nan, ba wuri ne da yake ana budewa ko ka zo kana shiga cikin bano. A'a, wani treatment na nan mai shi shiga wani ɓangare cikin wurin jinya, limited people ke su zo su shiga wurin nan. Sa'an wani lokaci ma she family members ma sun baka permission, in wani ya zo a hana shi, in wani ya zo a su suke rubuta abin nan. Kamar wannan na fahimta, amma na so ka ga muna me ka fahimce da wannan shani na magana. Na'am.
Hajj Fuad, kai almost kaman ka answer questions nan duka. Kagan lamari na rayuwa na ciwo na mutum abu ne da yake ya yi very confidential. Doktoci da kansu suna kiyaye haƙƙin patients su wasu lokutan. Suna neman, suna kiyaye, ba kowane abu suke ba mutum dama ya ma shiga. Ta dangi yana kai wani wuri, dangi ma doktoci na hana ku shiga ganin dan uwanku. Yana kai wani stage. Dangi, doktoci su hana ku shiga. So wani abu ne da yake ka abu ya faru, dole an samu wasu ƙananan maganganu da zai biyo baya. Wani kuma yana zaman a ce irin haka ya faru ne, ya samu dama shi ma ya faɗi wani abu. Ka gane ko? Amma abun da ya kamata a yi,
Kibla FM, Kibla FM.
haka ya kamata a yi. Hajj Fuad, ina magana da kanga sarakai na Volta wasu part wanda yake kasan Rawlings bayan tsofin shugaban kasa sarki ne kuma na wani gefe cikin garin shi fa.
Gaskiya ne, mun samu labari.
Ka fahimci?
Na'am.
Sarakan wannan kewaye su kuma sun zo sun nuna cewa matan tsofin shugaban kasa Konadu bata girmama su ba. Ka fahimci ko?
Na'am.
Su ma sun issue statement kamar bata girmama su ba. Da ya kamata a ce da su za a yi shawara kafin a fuskanci president. A Hajj Fuad, mutum na iya rasu, duniya duka an ji, Ghana duka kowa ya ji, ya kai 7 1 7 2, sannan a ji a gwada ma shugaban kasa, a formality ne. Ko ba haka ba? Ana iya a yi rasuwa yana take 3 days, 4 days, one week. An san dai kowa ya ji, amma an ta a gwada ma president kuma an samu wani kaza ya rasu, babban mutum kaza ya rasu. Maybe 3 days, 4 days after. So yanzu saurin mai Konadu kike yi, da kika hana, kika ki bari a zauna da dangi da wa'anda kamata, kika select yaran ki su je su gwada ma His Excellency Nana Addo kamar Rawlings ya rasu. What are you, me kike sauri ki achieve? Ka understand?
Na'am.
Ni hakan ga, I will be the last person, ni na zama last person da zai zargi Konadu kan irin abun da faru. Domin ka ɗaya mutuwa ya zo ma mutum, in aka mutum ya samu mutuwa yana iya rikicewa fa. Abubuwa na iya rikice mai. Domin lokacin nan ba normal time ne. Sai sa ni hakan ga ni ban saurin zargi Konadu kan abun da ya faru. Amma muna son gwamnati da ita Mamuna na Konadu su ma NDC adalci ko su yi ma Ghanaians adalci. Mu yau in kun ce kaman kuna insist kaman ku fidda NDC cikin tafiyan da ake yi na makokin Rawlings, state je take care. Kusan kaman NDC kuma is part of the state. NDC na cikin state nan. Sai sa ko ta wani fuska mu ma ya kamata a ba mu hakkinmu. Ka understand ko?
Na'am.
Mu NDC as party muna da hanyar mu yi makokin Rawlings.
Na'am.
Be it state ya yarda da mu shigo ciki ko bai yarda mu shigo ba, mu ma muna mu yi celebrate shi in our own way. Ba wanda zai hana mu.
Malam Muhallim, wai wasu suka ce, ka ko in ce ni kuma na yi wannan tunani. Na ce kaman in NDC, domin ka duba yanda President Akufo-Addo ya receive family members in Rawlings da suka je wurin presidency na gaskiya, it was beautiful. Ya receive su da girmamawa. Ya show musu wato, to wasu suka ce wa duka ya yi shi ne don ya san kamar ya gain politically, amma mu aje wannan gefe. Ni na magana cewa based on wato independent observation na, na ga kamar ya receive su nicely, respectfully. Sa'an nan kuma ya tashi kuma da shi da Bawumia, vice president, suka je gidan Nana Konadu, suka je suka visiting ta, you know, in person. Wurin nan kuma da yake magana da ita, president ya tashi ya saya, Nana Konadu na zaune.
Yana addressing ta. To kagan wanga duka ya play shi beautifully, domin ka san so da yawa in president na zaune kuna tashiwa. Ka gane ko?
Na.
Eh, wani abin da ma da wuya dai kuna zaune dai, kuna zaune, shi ya tashi na sai yana da difficult, sai da zamani kamar an zo wani gathering waje ne yana address public, da wannan daban ne. Amma aka zo da cikin wani daki da wani abu nan da wuya kana zaune na to shi ya yi wannan abin duka. Ni da na duba abin na ce, "Wow, wannan mutumin ga ya handle abin nan beautifully." Amma wannan nan ba shi ke gwada kaman ba wani koko bai yana da wani motives ba. Wasu suka ce wai motives nan ne yana son ya look so concerned domin ya take abin nan politically. Ka yarda da wannan mutanen nan?
Na. Hajj Fuad, ai na faɗi farko cewa in abu haka ya zo, kowa da yadda fahimtar shi. Kuma kowa ya ba da irin ma'anar da shi ma ya fahimci. Ni nawa gani, His Excellency President Nana Akufo-Addo ya girmama dangi na Rawlings ya zamo wajibi ne kan shi ya yi, saboda ba su yake girmamawa ba, Rawlings yake girmamawa. In the first place. Kamar yadda na ce, ba a batun democracy in Ghana ba da Rawlings ba. So ko da kan wannan ya kai girmama dangin shi, dangin Rawlings. Mu ɗauki wannan mu aje gefe. Tunanin wasu na cewa kamar ya score political points saboda yau mu da election sauran 21 days. Mun ba wayannan mutane su kuma nasu dama. Ka gane, suna da dama su yi irin nasu tunani. Domin kagan abu da ke faruwa na duka. Kowane angle ka ɗauke shi ya read wani meaning. Kowane angle ka ɗauki ya baka wani meaning. Kowane fuska ka ɗauki ya baka wani meaning. Ka fahimci ko? So based on wannan nan bai bani mamaki in wasu suna da wannan su ma nasu tunani ta haka nan. Amma abun da nake so mutane su gane, yau wasu suna kin NDC, wasu yau hakan ga ba su son su buɗe idonsu su ga NDC saboda wani abun da ya taɓa faruwa NDC ya zaune yau. Bari yi clear nan. Akwai wani yau in ka ce menene problem shi da NDC, ya ce ma wai shi bai son NDC ne saboda Rawlings.
Wani kiyayen shi duka kenan.
Ma haka nan. Ka fahimce ni?
Ina ji.
Ka fahimci abin da nake nufi?
Na gane point.
Kisa in yau ya mutane dubayyan da ke NPP nan saboda ba su Rawlings sa NPP. Kisa ina na na ga kamar alliance shi da NDC ko alliance shi da Konadu ya bari mutanen NDC so shi, yana babban mistake.
Ga wani question da ga wani magana da wani ya faɗi. Wani ya rubuta, sunan shi Yakubu wato Hashim Dafi. Ya ce wai this NDC people should stop their hypocritical talks in politics. We were all in this country when the so-called NDC people insulted Rawlings and the wife. So why the turnaround now that he is late? Please, Allah is witness to all. Wai kuna kun so ne NDC, kuna ci mici mutunci, yanzu kuma ya mutu kuma kuna ce kuna son shi naku ne. Wai why the turnaround? In ji wani ke wannan tambaya.
Alhamdulillah. Hajj Fuad.
Na'am.
Ai kaga na ce kowa na da abun da yake da dama ya faɗi, kuma kowa da yanda yake fahimtar abu. Bawan Allah ga shi abun da ya fahimci yau kenan. A sani in yana saurare mu, ina tambayan shi, yana garin da lokacin Nana Addo ke contest yake challenge citizenship Rawlings. Nana Addo ya je court ya contest kamar citizen Rawlings ba citizen Ghana gaba ne. Shi bawan Allah ga da ke saurare mu yana da labari. Yana da labari da Nana Addo ya zama Attorney General 2000, after 2000 election. Ya hana Rawlings courtesies da kasa ya bashi. Yana da labari. Ka gane? Kisa in abu ya faru hakan ga, kamar da nake maimaitawa, mu bar tuna ma juna abun da ya wuce da bai tanyo discussion da muke yin. Amma in za a je a ɗauko wannan, ai ba wanda ya Rawlings Ghana ga kamar Nana Akufo-Addo. Wanda ya tsaya ya ce ma kamar kai ba ɗan ƙasa ba.
Malam Muallim, su wasu wato ga wani kuma mai shi yana so ya paint wani magana, wai sunan shi Namawu Yunus. Wai let's be frank, wai to abin da wai frankly speaking, Amma shi ya zana wai, let's be frankly speaking. Wai I'm not political. Wai when Jerry's mother died, did Mahama attended the burial of JJ's mother?
Oh, he was there.
He was there.
Oh, he was there.
Okay.
He was there. Mahama was there. He was there. He was there before the burial and he was there on the day of the burial. He was there.
No.
Akwai pictures, akwai videos yana rawa ko na kowa ya gani. John Mahama ya te wurin, ya je da shi aka yi biso, da shi aka yi komi ya te. Akwai pictures, akwai videos. Wannan ba wani abun da ke da doubt ba ne. Ko kai da kanka ka confirm ka bashi don ka san ka follow abun da ya faru duka.
To wannan kuma Wannan ya go to show kuma kaman inda akwai wani personal wato bitterness da Mahama lokacin nan bai zuwa wurin nan.
So wannan shi tambayan shi nan.
Ka gane ko? Da bai zuwa wurin nan. Wannan gaskiya ne. Inda kama abin ya kai yanda ake so a tura abin nan, gaskiya da bai zuwa. Kuma inda kuma ka ce kaman bai te ba ne, gaskiya da na raise wani issue kaman akwai wani abu. Amma sai ka ce ya tafi wannan makokin nan. To ka gani wannan ya gwada
Tabbatacce akwai videos, akwai pictures so na.
Na'am, na'am. Excellent. Dan wa wai ya tafi. Na'am, muna jin ka.
Barin kawo mu kan hanya. Kagan problem duka.
Na'am.
Problem ga duka, ɗazu ka discuss shi batun Rawlings ya vote ma matan shi da wasu issues da menene.
Na'am.
Mu duka mun san kaman tafiya na jama'a, in aka riga aka fi mutum uku, fudu, biyar, dole ne an saba ma juna. Ko ba gane ba? Dole ne kuma a yi haƙuri a ta yafe ma juna. Kuma First Lady, Madam Konadu Agyeman Rawlings, 19 years da Rawlings ya rule Ghana ga kin cire kanki ciki. Ba ke aka yi ba. Eh?
She's part of the history. Na'am.
Ke aka yi rule 19 years nga. You are part of the history. Ba iya magana sa ki ciki ba. Ba problem ya zo, kika je kika contest election. A ki zama flag bearer NDC. Ke baki succeed ba. Da kika lose election, kika komo gida, wo kin kafa party ki. Kaga genesis problem nan duka ko?
Na'am.
So kuma it will be very difficult for kai ka zaune da matanka. Kamar yadda ka faɗi, in ma ka ya ka vote mata so takwas ka vote mata. Kagan ta sa His Excellency former President Rawlings cikin wani hali na daban kenan wo. Shi ga ƙungiyar da shi ya kafa da yake tafiyar da shi, ke kuma part kina cikin wannan ƙungiya. Kafin ma ta fita NDC nan, shi was first abun, first vice chairman, first vice chairperson na NDC. National vice chair ne lokacin da ta fita NDC nan. Ka understand? So kina cikin tafiyan nan gaba gaba. Je ka contest election kaman zaki zama flag bearer. Sai baki nasara ba. Ai sai ki komo baya inda party kike so, next 4 years ki kuma zo ki contest, ko dai ba haka ba?
Na'am.
In kin contest election baki nasara, sai kika fita party nan. So kin fita party nan kuma wanda kuke mai gidanki bai iya fita party nan, party nan nashi ne. Bai iya kuma ya fita bayan ki. Yanzu cikin wani hali kika sa shi nan? Ka understand ko?
Saka mai wuya.
So, duba, akwai matters da yawa, kai dai ni abun da nake faɗi.
Ga wani magana da nake so mu taba wurin kuma. Ina so mu taba wani wuri very important.
Na'am.
Yanzu with what, 20 something days to go, election day, Ghana, 2020 presidential.
Na'am. Na'am.
Nana Akufo-Addo, incumbent. John Dramani Mahama zai challenge shi karɓi kujeran.
Na'am. Na'am.
To yanzu kuma wannan window ga very close ga abin da wannan jayayya da sunan matan Rawlings da ke fitowa da bakin mutane wasu activists NDC.
Na'am.
Kana gan kaman bai, wato wani abu ne da yake in ba contain ba ya play out well? Ko dai kana gan there is a need John Dramani Mahama ya take measures ya close wannan wato ranking nan, ya bring su together? In ba haka ba ya yi cause shi so much. Abin da ya sa na faɗin nan, cikin magana da shi Atubuga ya fada jiyan, ya reference batun auren wato Nana Konadu Agyeman Rawlings da ita da former president, ya ce kaman wato akwai matsala, ya nuna wato ya yi magana da ta da yake in a very condescending way. Ina ga kaman kai kana ga kaman with wannan 20 something days to go nan, in aka yi tafiya kan wannan anyan ga ya play out well For John Dramani Mahama, ko dai a'a ya yi cause shi? Kai muna gaskiya da wannan tambayan ga wa muna jinka.
Hajj Fuad, Hajj Fuad.
Na'am.
Hakikanin gaskiya da maganan da ni ma zan yi a nawa fahimta da abun da nake hange. Zan gwada ma clearly kaman abun da Atubiga ya yi, ni in person ina zaune ga ban support irin wannan abun nan koda na 1 seconds ba.
Na'am, na'am, na'am.
Domin ya cross levelin batun political da ake magana har ya kai yana maganan zancen auren tsofon shugaban kasa da matan shi. It was very wrong. Ni hakan ga ban support na idea ko na 1 minute.
Ina da imani kuma shugaban, former, tsohon shugaban kasa Mahama bai support wannan maganan nan. Ban samani ya support ba.
Ba wani sound minded person da zai support wanga abun da bawa Allah ga yi. Inda mun yi frank, ba daidai ba ne.
Gaskiya ne.
In yau aka yi ma John Dramani Mahama irin wannan abu, ba zai mai daɗi ba, don shi ba yanda za a John Dramani Mahama ya support wannan abun nan.
Gaskiya ne.
Ka gane ko?
Gaskiya ne.
Amma gaskiyar da ke akwai shine mutane su fahimci wani abu guda. Election da mu je 2020, election ne da ba a taɓa yin irin shi ba nan ga. Farko ke ga za a yi irin wanga election. Me yasa na ce ba a taɓa yi ba? His Excellency Nana Akufo-Addo ya yi shekara 4, ya yi mulki shekara 4, mutanen Ghana sun gani. His Excellency John Dramani Mahama ya yi mulki shekara 4, mutanen Ghana sun gani. Shi yasa yau election da za mu je da zai je election ne tsakanin wanda ya taɓa yi da wanda ya taɓa yi. Ba wai wanda za a jarraba ba ne ba a taɓa sanin shi ba. Ka fahimci ko? Bisa wani abu ne na daban. Amma issues concerning Konadu ya play wani abu cikin election da za mu je ga, Hajj Fuad, I beg to differ. Bai change komi. Amma bai da kyau kuma mu shiga cikin election nan, ka gane, a ce mu da dangin Rawlings, wanda muke alfahari da shi cewa shi ya sadakar da kanshi ya samar da NDC, a ce mu da zuri'an shi muna samun hayaniya, bai da kyau. Kagan Konadu ta kafa party ta tun 2011. 2011 ta fita NDC after wannan primaries da muka yi. A ɗauki kamar tun 2012 Konadu na da party ta. Amma ka taɓa jin NDC ana magana, muna maganan wani political party, mu yi batun party Konadu? Ba mu yi, ba mu tanka ta saboda me? Wanda mu muka san kaman ya tsaya zama ubanmu nan, mijinta ne, ita kuma matsayin uwanmu take, ko da ba ta party mu, muna maganan wani opposition party, ba mu tanka Konadu. Ka fahimci ko? Duk wani abun da Konadu za ta yi against NDC, NDC ba mu tanka ta saboda mun san asali mu mun kiyaye ta saboda wannan abun nan ba mu taɓa ta.
Ka wani magana.
Sai sa election da za mu je ga.
Karkare, karkare, shehi magana. Go ahead.
Election da za mu je ga, Madam Konadu tana cikin ballot, ita ne number 11. Ita ma tana contest ta win seat nan. Sai sa kasancewarta cikin race nan da abun da ke faruwa tsakanin dangin nan da NDC, mu hakan ga ba mu jin daɗi, amma NDC ba ta da abun da za ta rage ma NDC. Ka gane ko? Ba ta da abun da za ta rage ma NDC. Domin NPP da kansu, ka ga muna cikin wani system ne da Hajj Fuad, na san kai ka na ƙasa. Ranar da muka rasa shugaban ƙasa Rawlings, ranar Alhamis nan, ana cikin wannan yayi. Daddaren nan gari bai waye ba, wani TV station suka yi wani program. Program nan in ka duba abun da suka tsaya suna yi, yana ya bari kai hankalin tunani ka a yaya mutanen ga suna da wani agenda ne suke yi, suke so su yi amfani da matan Rawlings su push ko dai menene. At that time da Rawlings ya mutu, in less than 10 hours, ka zo ka tsaya kana analyze kamar wai Konadu ta samu sympathy vote saboda mutuwar Rawlings ya affect NDC, ya yi kaza, NPP su.
Na ji wannan maganar da. Na ji wannan maganar da.
Da ka ji, don Allah don Annabi, a matsayin ka na journalist, were you happy?
Eh, ka gani shi individual nan abin da ya sa nashi yayi questionable according to mutane, wai domin recording shi yana da sketchy. Ka gani ko? Yana da sketchy, shi yasa wannan magana da kuma timing da ya zo maganan nan ya yi sauri, shi raise wannan suspicion kamar at that time nan wake batun vote wannan lokacin nan. Eh, wannan lokacin.
Wake batun vote.
Eh, domin kan Kibla FM Da muka zo da wannan sha'anin announcement rasuwan wato former President Rawlings, da muka yi wannan magana ranar nan, akwai wanda suka fara batu wani political wanga maganganu. Mun ce musu ba a wannan ranar nan ba ranar wannan ɓangare ba ne. Shi yasa su bari iri wannan maganan nan, domin in ka shiga da iri wannan tone right away wurin nan yana point political motives cikin magananka. Shi yasa wannan ɓangaren nan kana da right ka come to wannan conclusion. Na'am.
Kaga muka raise questions kan wannan based on wannan program na shi wannan bawan Allah da kace tarihin shi na da sketching na, kowa ya san inda yake yau hakan ga da nake magana, appointee na president ga yau. So aikin da yake NPP yake ma aiki. Ita Mma Konadu, kowa ya sani yau da muke maganan ga NPP ke facilitate abubuwan da take yi.
A'a, wannan wato dan uwan Muallim Dan Tata, kana speculate ne ko kana da wani evidence kwakwaran da ya gwada kamar su suke financing ta? Domin ba ka ba da wani evidence ba.
Hajj Fuad.
Na'am.
Hajj Fuad.
Na'am, muna jin ka.
Kagan Kibla FM babban platform ne. Ba shigowa Kibla FM gaya kamar yadda kake faɗi.
Kibla FM.
Ba shigowa gaya.
Ka gane ko?
Haka nan ne.
Gaya. Kuma na san kuma ni da kai program ba wanga ne end ba.
Na'am.
Muna da programs da za mu yi wanda ya danganci harkan siyasa, na san muna da su da yawa kafin Sai sa at the appropriate time nan, at the right time nan, wanda ya kamata mu fito da shi, mu bari mutane su fahimci inda ake teya, mu fito da shi.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Amma until then nan, until then nan, wannan until then nan, tun da baka ba da wannan evidence da maganan nan bai da basis kenan da ka faɗi nan game da suke finance na, mu aje shi kan wannan ciki wannan wurin da. Na'am, go ahead. Na'am.
No problem. For now nan, kamar yadda muka faɗi, mu aje shi gefe. Ka gane? Mu aje shi, at the right time mu yi wannan zance. In ji wani wai maluma wai likulli makan makal, ko kowane mazauni da maganan shi.
Gaskiya ne.
Ko ba gane ba?
Gaskiya ne.
Yau muna magana makoki ne da abu ne danganci yadda ake tafiyar da abubuwa. Yasa wannan mu aje shi gefe.
Awesome.
At the right time mun discuss wannan issue.
Great.
So amma abun da ni nike tsaye kai ne, ina so mutane su fahimci wani abu guda. NDC da Rawlings ko yaya ne, kowa ya kamar Rawlings shi ne founder NDC. In shi da NDC sun samu wasu issue, ko in shi da wasu individuals cikin NDC sun samu problem, wannan abu ne da yake na rayuwa ne. In dai ana tafiya da mutum ya fi biyar, yau NDC muna da mutane over 5 million cikin Ghana. Sai sa kar ka expect kamar komi an same shi daidai yadda ake so. Ko ba gane ba?
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ana taya, ana taka wani, ana ma wani laifi, ana saba, wannan normal ne cikin rayuwa, abin da ke taya kenan.
Gaskiya ne.
Sai sa muna ba mutane haƙuri. NDC as a party, whether an involve mu cikin makokin Rawlings ko ba involve mu, mu kuma mun yi abubuwan da ya kamata a ce mun yi na girmama wanga bawan Allah da Allah ya ce. Mun yi abubuwan da ya kamata a ce mun yi as a party, mu girmama shi yanda ya kamata mu girmama shi. Saboda shi gwamnati, mu ma muna part of government, domin muna cikin ƙasan nan, mu duka 'yan ƙasa ne. In government ba zai recognize NDC a matsayin ba Rawlings ne founder ba, shi zai makokin nan ne matsayin Rawlings statesman ne, eh, mun ji. Mu ma we are part of the state, ya involve mu ciki. Abun da muke roƙa kenan.
Interesting. Mun gode maka, mun gode ƙwarai.
As a statesman, ya cire NDC ya sa mu ciki.
Me yasa kuna demand kaman abin da za a yi na sha'anin makokin Rawlings da burial nan duka a sa NDC cikin, a show musu respect? Okay. Wai demand kenan domin wai kungiyan shi ne.
We are part of the, mu ma muna cikin ƙasan nan.
Okay.
Ka gane ko?
Excellent. Well put. Mun gode maka ƙwarai. Mun gode maka, Allah saka da alheri. Dan wa malam wato Dan Tata ya yi maganan nan, ya ba da very good remarks. Ya kira ya zo ya yi maganan shi. Kamar yadda muka buɗe line, wasu kuma suke su kira, aka shi kuma muka buɗe line, ya kira ya zo yi magana. Mun ce kira guda guda uku ne. To yanzu muna da lokaci mu doki ɗaya kuma, one final call, sannan mu kulle phone lines nan. Mun doki ɗaya kuma ya zama ukun nan. Website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Ku log on kan wannan site, Akwai shirye-shiryenmu kan site na ko kuma nambobi mu da ake a ɗauka a yi kira in mutum kana da wani contribution kan wannan shiri, episode shiri mai suna Political Review on Qibla FM. Ku kuma subscribe YouTube channel na Qibla FM, ku danna notification. Saura muna minti 5, 5 minutes mu gama wannan shirin ga. Election 2020 daga Ghana. Mutuwan former President Rawlings, kowa wasu su ce bai play any role, wasu ya yi, wasu kuma su fada a dismiss domin sketchy pronouncement su ciki iri wasu abubuwan. Amma ga tambaya, ta yaya mutum zai zamo the longest serving head of state slash president in Ghana? Ba mu ce da longest serving president kawai, domin as a president ya serve two times, 8 years, kamar yadda former President J.A. Kufuor shi kuma ya serve wato two times. Wannan na akwai wasu da yake sun serve haka nan, su biyun ga off my head na yin tuna. Amma in ka kada wato position shi na head of state, ka gama da presidency na, ya serve the longest cikin tarihin Ghana. Wannan kuma political position, no, political ya serve, politician ne ya serve. Ya zai zama political position kuma ka serve kuma for two terms, kuma ka serve kuma head of state combined, ka zama the longest serving leader in Ghana? A ce ka mutu with less than 3 weeks to go till election day, a ce wai bai make any difference. Kuma party da kake cikin nan, party nan kuma suna contest election nan, a ce wai bai play any role. I don't, ban san me zan faɗi ba. Abin da na faɗi na, mutum ka zauna ka yi tunanin shi da kyau. JJ Rawlings, Jerry John Rawlings, in ka hada resume shi na head of state da kuma president, shine the longest serving leader cikin tarihin Ghana. Shi wannan mutumin nan, kungiyan shi kuma suna da cikin ƙungiya da za su sa takara na shugabancin ƙasar Ghana wannan shekara. Sauran sati kusan 3 ko bai kai ba a je a yi wannan wato election nan. Ta wannan wasu suka ce wai mutuwan shi ga bai play any role, bai change mind kowa, bai sway mutane whether to the left or right. Ara ni nan kaman ya play wani role, amma ta wani anya zai shift abin nan left or right, wannan an ya speculate, an ya speculate. Amma definitely yanda makokin shi da kuma aftermath zai play, yanda zai play out, ya paint wasu pictures cikin hankulan mutane, ya kuma zauni cikin zuciyan wasu, domin emotion yana aiki sosai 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 sosai, yana aiki sosai. Yanda mutum za ka handle abu, ka handle emotion ka this close to election day, a big deal ne. Kuma matan shi Nana Konadu Agyeman Rawlings, ita kuma mutum duk inda kake cikin siyasa, inda ka fahimce politics da kyau, ka fahimce shi da kyau, dan ka kuma ka tambayan, shin mutanen da ke tare da mijinta nan duka za su guje ta kawai ne su gudu? Ba miji, za su guje ta kawai ne, ba shi nan ta kare samsam kenan? Wannan kuma question ne. Zai yi akwai big chunk of mutanen nan da za su stay da ita politically at least, more especially in ta champion principle mijinta na ta ce kaman za ta pushing shi towards wani direction da yake ta convince wasu elements da suke bayan mijinta nan kaman ga abin da za ta yi, su kuma ta yi ta convince su. Bi ma'ana matan ga tana da wani potential ta ja a big chunk of mutane ta tafi da shi. Shi yasa yanda za a addressing ta, yanda za a yi aiki da ita, Yanda za a involve ta kuma a engage ta, na kaman gaskiya yana da wani impact. How much, wannan ba mu sani ba. How much, we don't know. Shi da abin ya play out. Amma dai wannan election 2020, kamar da na gaya muku, sati 3 a ji yin ga ko bai kai ba yanzu da ce ya gwada muna answers to wannan tambayan ga da ake yi. Ya gwada answers ya fito ɗaya bayan ɗaya. Kuma at the end of the day, dukkansu muna son a yi makokin shi former President Rawlings domin wato mutanen kasa da kuma mutanen Africa, mutanen kasan Ghana, mutanen Africa especially, da kuma duniya as a whole, domin a show mishi respect, ba domin a score wani political points ba. In aka yi wannan abin nan da an betray wannan dignity da ya kamata a according shi. In aka yi wannan abin, an betray wannan abin nan. Amma yadda system yake, ya yi difficult a ce wai abin nan bai play role. Ya play. Ya yi difficult a ce siyasar nan sam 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 ya fita cikin yana na ma to wani extent zai play wannan, we don't know. We don't know. Website mu na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Ku log on kan wannan site nan. Akwai shirye-shirye mu kala-kala in mutum ka miss na jiya, na shekaran jiya, na satin da ya wuce, watanni da shekarun da suka wuce duka, kan wannan site ne za ku sami shirye-shirye mu. Episode shirye-shirye mu duka suna zuba wurin nan. Nambobin da ake ɗauka kuma kira Kibla FM za ku same shi kan wannan site nan. YouTube channel na Kibla FM, ku subscribe wannan YouTube channel nan kuma ku danna notification. Until our next presentation, suna na Fuad Umar, ina ce muku peace.